Take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wani kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya saurari ƙarin shaidun da ke nuna cewa yaƙin neman zaɓen Trump ya jefa jami'an ƙasar cikin matsin lambar soke nasarar Biden a zaɓen shugaban ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta zartar da hukuncin kisa kan mutum sama da 100 a watanni ukun farko na wannan shekarar. Babban alkalin alkalan Najeriya ya mayar da martani kan zargin da wasu alkalan ƙasar suka yi masa na tafka rashawa. Koya masana shari'a ke kallon wannan takaddama?
Na yi mamaki gaskiya, saboda muna kallon su su ne ginshiki. Duk mutumin da yake numfashi a ƙasar nan, ƙarshe dai wajen su aje wajen warware takaddama. Irin wani abubuwa suna fitowa fili, to sai abin ya rinka ba mutane su gaskiya.
A Jamhuriyar Kamaru kuwa, makarantun boko ne suka fara hutun ƙarshen shekara, sai dai ɗabi'ar wasu ɗaliban ta soma sana'a yayin hutun na janyo cece-kuce. Sannan gwamnatin Amurka ta ƙudiri aniyar taimakawa rundunar 'yan sandan Najeriya wajen kafa wani rumbun adana bayanan bincike kan masu aikata manyan laifuka. Amma kafin mu kai ga rahotannin, ga Awwal Ahmad Janyau da labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Kwamitin Majalisar Dokokin Amurka da ke binciken hargitsin da ya kai ga afkawa ginin majalisar a bara ya saurari ƙarin shaidun da ke nuna cewa yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya jefa jami'an ƙasa cikin matsin lambar su soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Kwamitin ya kunna sautin muryoyin wasu manyan lauyoyin Trump guda biyu da aka naɗa, inda suka nemi 'yan majalisar dokokin jiha su yi watsi da sakamakon. Sakataren harkokin wajen Georgia Brad Raffensperger ya bayyana ikirarin ƙarya game da zamba da Mr. Trump ya yi masa a zantawar da suka yi ta wayar tarho. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya nemi Mr. Raffensperger ya samo wadatattun ƙuri'u da za su ba shi nasara a jihar, bai taɓa amincewa ya sha kayi ba a zaɓen. An faɗa wa zaman jin bahasi na Majalisar Dattijai a Texas game da harbin da aka yi a watan da ya gabata cewa akwai gazawa ga matakin da jami'an tsaro suka ɗauka, wanda aka bayyana mummunan mataki. Daraktan kula da lafiyar jama'a na Texas, Steve McCraw, ya ce akwai isassun jami'an 'yan sanda a makarantar Robb.
He's also said that 3 minutes after the shooting began, there were enough.
Wakilin BBC ta ce ya ce ya kamata su dakatar da 'yan bindigar cikin minti 3 bayan shiga ginin makarantar. Maimakon haka, 'yan sandan sun jira fiye da tsawon awa ɗaya a wajen ajin, yayin da ɗan bindigar ya riga ya aikata ta'asar. Ya ce da alama suna jiran makulli ne, duk da cewa ajin ba a kulle yake ba. Yara ɗalibai 19 da malamansu biyu aka kashe, yayin da sauran yaran suka nemi taimako ta hanyar kiran waya. Darajar kuɗin Colombia ta yi mugunyar faɗuwa ranar farko ta hada-hada bayan zaɓen ranar Lahadi da karon farko mai ra'ayin gurguzu Gustavo Petro ya zama shugaban ƙasa. Darajar kuɗin ta faɗi da kusan kashi 5 bayan buɗe kasuwar. Haka ma kasuwar hannayen jari ta faɗi, kuma ya shafi faɗuwar darajar hannun jarin kamfanin man ƙasar Ecopetrol. Hakan bai rasa nasaba da fargabar sabbin tsare-tsaren tattalin arziki na sabon shugaban, wanda tsohon ɗan tawaye ne. Ya alkawalin magance rashin daidaito a Colombia da kuma rage dogaro da man fetur a matsayin babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga na ƙasar. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta zartar wa mutum sama da 100 hukuncin kisa a watanni ukun farko na wannan shekara. Rahoton shekarar mataimakiyar shugabar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Nada Al-Nashif ta ƙara da cewa a bara ƙasar ta zartar da hukuncin kisa 310, mafi girma a shekaru 4. Yawanci laifuka ne da suka shafi miyagun ƙwayoyi. Mutumin da aka samu da laifin kashe wasu jami'ai biyu masu taron iyaka, wato tsaron iyaka, bayan musayar wuta a arewa maso yammacin Iran, Shine na baya-bayan nan da aka zartarwa hukuncin kisa a Iran. A wani mataki na bazata, shugaban sojin Burkina Faso ya gana da shugaban ƙasar da ya hamɓarar a juyin mulkin watan Janairu. Roch Marc Christian Kabore ya samu rakiyar tsohon shugaban ƙasar Jean Baptiste Ouedraogo. Jami'ai sun ce tattaunawar ta nuna buƙatar Laftanar Kanal Paul Henri Damiba na neman sulhu. Sanarwar ta ce mutanen sun tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da kuma siyasa. A lokacin juyin mulkin, shugaban sojan ya ce ya hamɓarar da shugaba Kabore ne saboda ya gaza magance yawaitar hare-haren mayaka masu da'awar jihadi. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Awal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai rahotanni. Wani reshen kamfanin haƙar ma'adinai na Birtaniya Glencore ya amsa laifin aikata rashawa a gaban wata kotu bayan da aka zarge shi da biyan cin hancin miliyoyin daloli domin samun ɗanyen mai daga Afirka. Ofishin da ke kula da manyan laifukan zamba na Birtaniya ya ce kamfanin ta hannun ma'aikatansa da abokan hulɗarsa ya biya cin hancin sama da dala miliyan 28 a Najeriya da Kamaru da Ivory Coast da Equatorial Guinea da Afirka ta Kudu. A cikin watan Nuwamba ne kuma za a yanke hukunci kan shari'ar. Kuma tuni kamfanin da ke da mazauni a Switzerland ya ce yana sa ran zai biya dala biliyan 1.5 a matsayin tara. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A yayin sauraron ƙarar a ranar Talata a kotun Southwark Crown Court a birnin London, kamfanin Glencore Energy ya amince cewa ya biya cin hancin fiye da dala miliyan 28 don a bashi fifiko wajen samun ɗanyen man da suka hada da ƙarin wasu kayan da kuma takamaiman ranakun da ya fi so kayan su iso, tare da samun haramtacciyar riba a tsakanin shekara ta 2011 da 2016. Cikin waɗanda suka samu kuɗaɗen daga kamfanin akwai kamfanonin mai na Société Nationale de Hydrocarbures da Société Nationale de Raffinage na ƙasar Kamaru, har ma da kamfanin mai na Najeriya NNPC. Kamfanin mallakar ƙasar Switzerland mai rassa a ƙasashe da dama zai samu sakamako a sauraron ƙarar kwanaki 2 da za a fara a ranar 2 ga watan Nuwamba, a cewar ofishin kula da manyan laifukan zamba na Birtaniya SFO. Ya riga ya bayyana cewa yana sa ran biyan dala biliyan 1 da miliyan 5 kan zargin cin hanci da kuma maguɗin kasuwanci. Kana kuma ɓangarori uku na kamfanin a Amurka da Brazil da Birtaniya yanzu sun amsa laifukansu. Mahukuntan Amurka za su shaida damman kuɗi bayan da kamfanin na Glencore ya amince biyan dala biliyan 1 da miliyan 1 a watan da ya gabata don warware matsalar tsawon shekaru 10 na baiwa jami'an gwamnatocin ƙasashen wajen cin hanci a faɗin ƙasashe bakwai, da kuma wata tuhuma ta daban kan zargin zambar kasuwancin sauya farashin man a tashoshin jiragen ruwan Amurka. Helen Taylor wata mai bincike ce a ƙungiyar farar hula mai yi wa gwamnati matsin lamba ta Spotlight on Corruption, wacce ta yi kira ga ofishin kula da manyan laifukan zamba SFO da yanzu.